Iyaye mu kiyaye, musamman a arewa, musamman a arewa, kada yaro ya yi aure bai shirya wa aure ba. Don haka yaro kada ya aure sai iya da sana'ar da yake yi, ko ya kama mutuncin kansa, iya noma, ko ya samu wani aiki da ake ga aikin zai taimaka ya riƙe iyali. Ba tawakkali ba ne yaro ƙarami ya haɗa mata huɗu, mata uku, mata biyu, mace ɗaya, bai da sana'ar da yake yi, bai da hanyar neman abinci. Ba kuma fa daidai ba ne mutum yadda muke a yanzu a ce an hana kashe don talauci, mutum bai shirya bai je aure, kuma ya ƙara aure, kuma ya ƙara aure, kuma ya ƙara aure. Idan ka je wasu ƙauyukan mu za ka ga mutum bai wuce shekara 35 matansa huɗu, kuma bayi da sana'ar da yake yi. Sai dai a roƙi wannan, a tambayi wannan, wani ma'amar barazana, ko kuma ka ba mu kuɗi ko mu zage ka. Da haka yake so ya cire ya riƙe 'ya'yan kuma wai su yi albarka. Addini ba haka ya karantar ba. Iyaye mu kiyaye, musamman a arewa, musamman a arewa, kada yaro ya yi aure bai shirya wa aure ba. Ai Qur'ani ya gaya mana wasu jama'a kar su yi gaggawan aure, su bari sai Allah ya azurta su. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Waɗanda ba su samu daman aure ba su kame daga sabon Allah, su yi haƙuri har Allah ya azurta su. Wannan cikin Suratul Nur aya ta nawa? Allah ya ce a haƙura. Kuma hadisai da dama fiye yin halitta ga su da yana yi wa sahabbai wa'azi, wanda bai samu daman aure ba ya yi haƙuri har sai Allah ya azurta shi. Don haka yaro kada ya aure sai iya da sana'ar da yake yi, ko ya kama mutuncin kansa, iya noma, ko ya samu wani aiki da ake ga aikin zai taimaka ya riƙe iyali. Ba tawakkali ba ne yaro ƙarami ya haɗa mata huɗu, mata uku, mata biyu, mace ɗaya, bai da sana'ar da yake yi, bai da hanyar neman abinci, babu kasuwa, babu sana'ar hannu, babu noma, babu aikin gwamnati, babu aikin kamfani. Ba haka addini ya karantar ba. Tunda tun a zamanin sahabbai ma da rayuwar ba ta da tsada irin yanzu, annabi zai ce mutane ku yi haƙuri har sai lokacin da Allah ya baku. In ba za ku iya kamiya ba, kuna da buƙata, ku riƙa yin azumin nafila. Wannan duka bai ishe mu darasi ba? Kaga Allah ne yake shimfiɗa arziki ga bayinsa wanda ya so. Idan yau kana da shi, Allah ne ya baka, ba wayanka ba ne. Mu riƙa kiyayewa, kar fa mu ɗauka neman da kai Allah zai taimake ka, sharaɗi ne ka nema, to amma ba neman ne ya baka ba, Allah ne ya baka. Shi neman ka sanadi ne, amma mai bayarwa shi ne Allah. Allah yana shimfiɗa wasu, wasu kuma Allah yana ba su kaɗan. Sai ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar don Allah, to Allah yana me buku gurbinsa. Yukhlifuhu ɗin nan shine Allah yana kawo muku wani gurbinsa. Idan ka ba da ɗaya, sai Allah ya ƙara maka 10, sai ya mayar maka da shi har zuwa ma 700. Kuma wa huwa khairur raziqina, Allah shine mafi alherin masu azurtawa. Wannan yake bayyana mana bayarwa yana sa ya ƙaru. Waɗanda suka fi kowa ciyarwa, Allah ya fi kowa buɗa musu, sun fi kowa samu. Kuma idan za mu ciyar, mu riƙa gane aulawiyya. Idan Allah ya baka arziki za ka ciyar, ka riƙa duba priorities al'ummar ka, manyan damuwa. Kawai ka zo kada ciyar kawai lokacin ka ba wani 10,000, 20,000, 50,000, 100,000 a cikin society, wannan yana da amfani. Amma mafi muhimmanci, idan kana da arziki, ka je ka ƙauyenku ko garinku, ka assasa wata santa, ko ta karantar da yara sana'a, ko ta koya musu harkar noma, ko ka ɗauki wasu ka biya musu kuɗin makaranta su je su yi karatu su zama mutane, ko kuma ka taimaki wasu su shiga kasuwa, a koya musu kasuwa. Ba in ka ba mutum bai taɓa kasuwa ba jari, ka ce je ka kasuwa, cinye kuɗin zai yi. Sai ya je kasuwar ya yi aiki ƙarƙashin wani, ya koya, ya ɗan nemi foundation ɗin jarinsa naira miliyan 1, sai ka ƙara masa miliyan 1, to zai iya yi. Amma haka kawai mutum na zaune a bakin temple ɗin shayi, sai ka kira shi ga jarin miliyan 1, ba aure zai ƙara. Ina gaya maka haka ne, aure zai ƙara. Ai mafiya yawan mutanenmu haka ne. Ina sati da ya wuce akwai wasu abokanan karatu na secondary school da muka sha ruwa tare da su. Mun rabu sama da shekara 32 da suka wuce. To muna shan ruwa, sai nake dan tunatar da su akan muhimmancin kowa ya koma society ya ga me zai iya yi na taimako. Ina faɗa sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Malam, ai na je na yi last year, Waɗanda na ware na basu, mafiya yawa aure suka ƙara. Na ce matsala ɗaya aka samu shine ka ba su jari, ba su je sun koyi kasuwar ba. Ai sai mutum ya je ya wahala in ya koya tukunna, in ka ƙara mar sai iya. Amma duk wanda bai san wahalan kuɗi ba ka bashi, kashewa zai yi. Me yasa ake cewa dukiyar gado ba ta da albarka? Ba ba ta da albarka ba ne, wanda aka bashi bai san wahalan yadda aka neme ta ba ne. Kawai da aka bashi sai ya watsar da ita. Akwai ɗan uwa na jini da ya same ni, zai kaza kaza a bashi jari. Na ce zan baka, amma da sharadi shine zan riƙa baka kuɗi kaɗan kaɗan, ka je ka share gona. Mu yi agreement nawa kake so, amma ni noma za ka yi. Idan ka yi noma, zan riƙa sayan taki, zan ɗauka maka masu barema a biya su gwargwadon kuɗin da kake so. Bayan ka yi noman, amfanin gona idan ya fito, to sai a sai da shi, sai a yi jari. In bai cika ba, sai ka je ka fara kasuwa, zan cika ta maka. Me hikimar? Na ce hikimar shine in na baka kuɗin baka san wahalansa ba yanzu, amma in ka yi noma zan kashe maka kuɗin fiye da abin da yanzu kake so in baka kyauta. Kai yanzu kana neman jarin miliyan 3, in a gona ne na ce zan iya kashe maka miliyan 10, mu je bismillah, amma da sharaɗi ka je ka yi noma. In ya je noman nan, ruwan sama zai dake shi, wata ran zai je da mota ta yi faci, wata ran zai je ya rasa abin dawowa, wata ran zai kashe kunama. Da haka ake sanin wahalan neman halal. Ran da ya sai da amfanin gonan ya samu miliyan 10, wallahi babu asara ka kara masa miliyan 10, ya san wahalar rayuwa yanzu. Amma duk wanda bai san wahalar rayuwa, ka bashi kawai ya kashe ne. So da haka in zaka bashi, bashi kuɗin kashewa, ba kuɗin jari ba. In muna son ba wa matasa kuɗin jari, mu koya musu sana'a. Kai shi ya koyi misali ɗinki, a'a ya koyi aikin solar panel. Bayan ya kammala fara samun customer, sai ka fara ba jarin da zai riƙa installation. Je ka biya musu yi certification a artificial intelligence. Yau akwai vacancy a duniya sama da miliyan 96 na wanda za su yi aiki artificial intelligence. Yau idan a arewa za mu yi wannan, mu ce muna da target ɗin matasa miliyan 5, mu musu training, mu ba su samu certification da ake recognizing globally, mutum miliyan 5 idan suka fita waje, sai kaga remittance ya karu, sai kaga talauci da ikon Allah ya ragu. Saboda duk wanda ya je can, rabin abin da ya samu a wata ƙasa Najeriya zai turo gida, zai turo. So da haka in muna so mu taimaki jama'a, it's not about kawai cire kuɗi mu watsa, a'a, mu assasa mutane inda za mu gina su su zama mutane masu taimakon al'umma. A koya musu sana'o'i, a koya musu kasuwanci. Ɗauki matasa 10 kai su kasuwa, wane da Allah koya wane kasuwa, wane koya wane kasuwa. In suka iya, akwai ran da za a ba su freedom. To a nan sai ka shigo, sai ka ce to ga ƙarin jari. Haka ake. Amma ba ka samun mutum a temple a bakin hanya ko yana kallon talabijin ka ce ga jarin kasuwa. In kuɗin na da yawa zai ƙara.